Labarin Alaramma. Alaramma dai wani attajirin malami ne. Attajirin malami ne ya auro yarinya 'yar shekara 17. 'Yar shekara 17 ɗan ya sharaf wacce ta tanada wa kanta domin mijin da za ta aura za ta zubar masa da galan-galan na soyayya, galan-galan na soyayya za ta dinga bashi komai girman shi. Kuma ta ɗau alwashin cewa za ta nuna mishi soyayya, tsagwaron soyayya za ta nuna mishi, ba wai za ta ɗinke kanta ba ne a komai girmansa. Ita fa daman a nata tsarin tana so ta auri babban mutum, wato wanda ake kira da sugar daddy. To sai kuma gashi Allah maji roƙon bayinsa ya amsa addu'anta, ya bata abokin mahaifinta. Sai dai abokin mahaifin nan nata kafin ya aure ta akwai matan da yake da su, mata uku, ita ce dai ta cike mishi ƙofa, ita ce ta cike mishi ƙofa. Rayuwarsu ta yi ta garawa bayan mahaifinta ya aura mata shi, hankalinta ya kwanta sosai saboda yana burge ta, mutum ne mai tsafta, mutum ne shi mai tsaftar gaske, ko komai nashi tas tas, komai nashi fes fes, a goge za ka gan shi ƙalƙal. Idan ya zauna kusa da kai, banda ƙamshin turare da yake dukan ka, babu abin da yake dukan ka. Turaren shi shi zai tabbatar maka da cewa ya shigo wuri. To ita kuma dama tuni tun kan mahaifinta ya ɗauke ta ya bashi ita. Wani sa'in idan ya zo wajen mahaifinta da gangan take ɗaukar ruwa ta kai masa. Sai gashi kuma Allah ya amsa addu'anta, ya bata mafificin abin da take so cikin ranta, ya bata shi a matsayin mijin da za ta aura. Shi kanshi idan tana wani abun sai ya ce ƙuruciya ce, ƙuruci dangin hauka. Ashe ita kuwa har zuciyarta soyayya take so, soyayya take so ta jiyar da shi ya yi ƙara'in abin da matansa ba su yi masa ba. Amma kuma abin da zai ba ku mamaki, attajirin malamin nan gabaki ɗaya cikin matan shi ita ce ‘yar ƙarama a cikinsu, amma kuma ta fi mishi zaƙi sosai. Don yana son ta sosai, shi ma yana son ta. Ga idan tana wani abin na yarinta sai ya dinga kallon ta kawai yana dariya. Sannan kuma mace ce wacce take saka shi cikin nishaɗi, ta sa shi cikin nishaɗi. Yana da ‘ya'ya sosai, ‘yar autarsa ma ita ce wacce suke sa'a ɗaya, amma ita duk hakan baya bata tsoro. Baya bata tsoro akan ta shigo cikin manyan mata. Ita dai kawai a ranta tunda Allah ya bata abin da take so, dole ta nuna mishi soyayya. Shi kan shi yanda take yi mishi barkwanci da kuma yanda take nuna mishi yarinta yasa ya ware mata gidanta ita kaɗai domin su zubar da soyayya. Abin da zai ƙara baka mamaki, gabaki ɗaya malamin nan fa shi ma ya koma yaro saboda irin ƙuruciyar da take zubar mishi. Ga ta dai 'yar gidan malam ce, amma fa ta san sabgogi da hanyoyin da za ta bi domin ta faranta wa mijinta rai. Haka za ta sa waƙoƙin nanaye, ta ɗan saka ɗan gajeren siket ɗinta, ta yi ta tiƙar rawa tana ba shi nishaɗi. Kai, manya-manyan mata, a gaida manya-manyan mata waɗanda ba sa faranta wa mazajen su rai. Haba da Allah, ki dawo shalele, ki zama tsantsar karuwa a gaban mijinki, ki mishi soyayya, ki nuna mishi soyayya. Ita dai ga ta 'yar gidan malam, amma kuma ta iya yanda za ta saka abokin zamantakewa ta cikin nishaɗi. Ita ce ƙaramar su, ita ce babbar su. Duk ranar da bai kwana a gidanta ba, gabaki ɗayan shi sai ya ji ya shiga wani yanayi kamar a kurkuku yake. Me ya janyo wannan? Saboda yadda yarinyar take burge shi, take saka shi cikin nishaɗi, take saka shi cikin nishaɗi. Wannan abu yana burge shi sosai, yana burge shi, yana jin daɗin wannan abu. Sannan kuma ita ma irin son shi da take yi, irin son shi da take yi baya hana ta kula da mijin nata, ta nuna mishi soyayya. Ita fa gani take tamkar da ƙaramin yaro take, saurayi Matashi mai jini a jika, shi yasa shi ma yake ji da ita, yana zaune baya so ya ji bata jikinsa. Saɓanin zamantakewansu da sauran manya-manyan matansa waɗanda suka tara iyalai. Idan ya tafi gidanta har sai an dinga cewa wai malam har yanzu shiru ne, malam har yanzu shiru. To malam bai ƙare kwanakin shi ba a gidan amarya saboda roman demokradiyya da yake kwasa.